Biyar al'ummati. To shi za mu maimaita. Allah ya saka wa manzo Allah mafificin abin da ya saka wa dukkan annabi akan al'ummarsa. Allah ya ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wasila da fadila. Allah ya ƙara mana albarkarsa, da kuma ya ƙara mana son sa. Allah ya sa mu rayu muna son sa. Allah ya sa mu muna son sa. To duk abin da wani zai faɗa a wannan wuri, to sai da abin da ba a rasa ba, to duk an ji shi a cikin wannan littafi. Amfanin karance-karancen da ake yi, su tafsirai, su inda littattafai masu sarwa kanta da sauransu, duka ana nema ne dai a dai bibi abin da annabi ya koyar a riƙe. In ya zama ba za a yi koyi da annabi ba, to ba a so annabi ba. Ba magana da baki muna son annabi ba ne, mu haɗa da baki da zuciya da kuma gaɓoɓi. Wannan shi ne son manzo Allah. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu dace, Allah ya saka mu waɗanda suka assasa abin da alkhairi, wanda ya fara karatu kafin wanda yake yi a yanzu, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya ɗauke kurakuransa, duk abin da ya na ibadu a rayuwarsa Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda kuma suke kai yanzu su kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka tsaya a cikin wannan hidima, ƙila da ba duk su ba da abin bai yi ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda kuma suka samu ƙoƙarin tsayawa cikin saurara kowane lokaci, Allah ya ba su ladan sauraro. Almustami'u kattali, wanda ke sauraro da shi da wanda yake karantawa duk ladan su ne a wajen Allah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya biya dukkan buƙatu. Sai dai abin da su kwamiti suka ce, yanzu dai liman zai fara mana addu'a, sannan sai Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan anguwa Allah ya ƙara musu haske, Allah ya ƙara musu kariya da kiwo da aminci. Allah ya jaddada ma iyayen kowa a cikin mu gafara da rahama da yarda. Ɗan uwanmu da abokanmu, maƙotanmu, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu. Allah ya ƙara ma wannan anguwa haske, samari musamman masu hidima a cikin wannan sha'ani, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kada ya gajiyar da su. Allah baya cin bashin wani mutum ko so ɗaya. Allah bai cin bashi. Kullum da kake ji manzon da zai kudu Allah qardan hasana, ma'ana da nace bai cin bashi, baya cin bashi ne, ba zai taɓa riƙe bashin kowa ba. In dai ka bashi to zai biya. To kowane hali ne. Saboda haka duk abin da aka yi na alkhairi an ba Allah bashi. Kuma bashi wanda yake mai moriya, za a biya ka a inda baka da shi, kuma za a baka da abin da baka da shi, sannan a lokacin da kake matukan buƙata. Saboda haka duk abin da aka yi tamkar an ba Allah bashi ne, Allah kuma baya riƙe bashi, zai biya. Allah ya saka da alheri. Mai karatu Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya cikin halifa ya jaddada masa gafara da rahama da yarda. Da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayen da suka rage Allah ya sa mu da su lafiya. Allah ya ƙara mana haƙuri zama da juna, Allah ya ƙara mana dauriya zama da juna, Allah ya ɗauke mana dukkan damuwa don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah muna tawassuli da wannan zama da aka yi daga farkon watan nan har kawo yanzu, da duk inda aka yi zama don koyarwa na addinin musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala ka biya mana bukatun wani duniya da lahira, ka taimaki musulunci da musulmi, Allah ka kafirci da kafirai, Allah ka ƙara magarin mu zaman lafiya, ƙara mana aminci, ƙara mana rufin asiri. Kada ka bar ɗaya a cikin mu da wata buƙata ta duniya ko ta lahira, kada ƙarama ko babba, Allah sai ka biya mana don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kama hannun mu ya Allah, ka kama hannun yaran mu Allah, ka kama hannun mu, ka kama hannun ƴaƴan mu da jikokin mu da ƴan uwan mu duka, Allah ka kama hannun al'umma manzo Allah. Allah ka shige mana da yara da suke makarantu islamiyya da boko, kai musu albarka. Wanda kuma suka gama, Allah ka ba su abin yi wanda za su samu arziki na halal mai albarka. To albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zai bashi kafin mu, Allah kada ka shiga tsakanin mu da shi. Allah ka shiga tsakanin mu da su da albarka na sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da Salatul Fati uku, Ayatul Kursi da. Allah ya amsa mana, Allah ya biya mana bukatun mu, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا.
آمين. آمين. آمين.
آمين. يا رب بذاتك وصفاتك كل ما تشاء بآلاتك.
آمين.
قلوبنا على الإيمان وافتح واجعلها ونصر الدين عدو.
آمين يا الله. آمين.
آمين.
إنما ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وتسير في وإلى أحسن جازي أن جزاء أحسن ومصطفى الشفيع يوم المحشر حي ولا مقر به كوثر صلى عليه ربنا وسلم وقال آمين. برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.
وطاهر من طاهر آباءه. من.